To shi hukuncin wanka na gawa, wato shi ainihin wankan gawa sunna na kamar sauran wanka. Saboda haka matsayi ne ga shari'a sunna na. Ita kuma yin sallar nan ta zama farillul kifaya. Amma kuma wasu mallamai sun ce a'a, wankan matsayi ne guda yake da sallah. Tunda ba za a yi sallah ba sai an yi wanka. Amma dai wankan gawa sunna na. Ba kamar ainihin na janaba. Su kuma suka ce a'a, farillul kifaya na. Ma'ana farilla ta wadda take wacce na wasu na ɗauke, wani na ɗauke ma wani. Na'am.
Na'am, to akramakallah, ya ake wankan gawa?
Yadda ake yin wankan gawa, wadda mutum ka wankan janaba, to haka shi ka wankan gawa. Wanda shi ka wa kai nai, to haka zai wa mamaci. Tamkan mace wadda taka wanka idan hailarta ta ɗauke ko jininta na biƙi ya ɗauke, to wadda ta san tana wa kanta wanka, haka nan idan an gitta mata ‘yar uwarta mace, to haka za ta yi wanka. Abin da ya sa ba a cewa ya yi ƙarfin wankan janaba, saboda in ka diba shi ainihin wankan gawa ba ainihin mamacin ka wa kai ne ba. Saɓanin janaba, kai na janaba ta kama kai ka wa kanka, kaga ya zama wajibi. Shi kuma wanga wanda a kwance bai da rai, to mi Allah ya wajabta mai? Babu. Illa kai da adda rai, kai na wankan ya zama sunna gare ka, ka yi mai. Amma wanda ka san kana wa kanka, to haka nan za ka wa mamaci, sai dai ‘yan abubuwa da ka tahowa baya, wannan a gurguje kenan. To amma kuma idan aka ce a yi tiriyan tiriyan, na farko dai idan an ka kawo ma gawa, sai ka diba ka gani. Gawar ga wadda take ana iya wanke ta na? Ma'ana ana nufin a nan, ka san akwai wanda wuta ke ƙonewa alal ya sage, ya sance gaba ɗai. Akwai wanda ka bumbuncewa. To wanda a lahiya lau, to na farko za ka samu ruwa narau-narau waɗanda shari'a ta ce a yi arwalla da su ko wanka. To waɗannan ruwan da ka arwalla ko wanka, to su ya kamata a yi wanka da shi. Kaga sai mutum shi samu ƙyalle ko socks haka, hand glove, ko ya samu ƙyalle, a wani ƙyalle haka shi mulmule, ya ɗame hannuwa ya zuwa nan misali, wanda yake ko da ya tafi gaba ga shi mai wankan gawa gaba gare shi, hannu ne bai taɓa al'aura tai ba. To waɗannan ruwan, to shi za su samu shi fara wanke gaba gare, gaba ga shi mamaci ɗin. In akwai wata najasa nan a wanke. Sannan ana so a ɗora ɗan a ciki kaɗan kaɗan saboda abin da a ciki shi hiddo na najasa. Ko kuma abin da ka hitowa ga baki ko ga hanci shi ce sai a wanke. Amma ba a son a matsa ƙwarai. Saboda in ana matsa ƙwarai za ta kai ga kila hanji su kace ko kuma har kashin bai bari hita. A sami sabili aka fara kawo. Idan kashin ya gama hita a wanke. Bayan mutum an wanke, to sai mutum shi kama hannun dama bakin ne shi wanke mamaci, shi koma kama wannan shi wanke. Sannan shi zuba mai ruwa ga baki shi kurkura, shi ɗan goggoga haka ana karkata ana hitassuwa. To abin da aka so in ga hali a ɗauki mamacin a aza bisa ga wani abu sama kamar gado haka, saboda ruwa su ɗora zurarewa. Ya yi shina kwance ana mai wanka ruwa na dawowa ciki ne yana kurma, bai yi ba. A ɗauke shi sama haka, sama gado na sama, a aza shi sama ruwa na iyo ƙasa suna zubewa. To abin da aka so sai a gitta shi, a aza shi bisa hannuwa hagu, sai a wanke dama gare. Ma'ana in an ka fara wanke nan da aka wanke waƙa, a wanke baki, a ɗan goggoga mai ga hanci, a wanke huska, sannan a wanke hannuwa zuwa nan, a wanke zuwa nan, a shafa mai ƙulƙul kunne, a wanke mai ƙafafu zuwa nan, sannan a shafa mai ruwa haka, ya shawo har zuwa nan. Sannan can kuma a koma juya shi, ya zan ya haye hannuwa Dama kuma a koma shafa mai har zuwa nan. Sannan haka sai a zuba mai ruwa kai a murza, a yi ta murzawa har ruwa suna alali. Sannan a zuba ruwa haka a jitta kundere haka ciki, a kuma jitta kundere haka ciki. Sannan a ci gaba da wanke mai ko'ina ko'ina, a tabbatar da an wanke mai
irin nan ne, irin ga cibiya, irin ƙarƙashin ƙafafu, irin ƙarƙashin gwiwoyi, irin tsakanin lesaye ya tattari, ko'ina a tabbatar da an wanke ma.
In an ƙare a shi sai a samu ruwa kuma a ɗauko su. Sai in ga hali a samu magarya sai a saɓe ta, ya rasu ita, sannan a sa ta ciki, sai a yi ta zuganya ta, a yi ta zuganya ta, a yi ta zuganya ta, sai ta ba ta kuma sai a tsame wa'annan lagafan ai wa'annan ruwan da na magarya masu kuma sai a yi ta zuba ma mamaci, a yi mishi wanka ko'ina, saboda su ko waɗanda duk wani ƙazni da wani wari duk za shi tafi. Sannan gaɓɓai ne za su yi taushi, ba su ƙangarewa. To bayan an gama mai haka, sannan a koma samo wasu ruwa lahiya lau na raudaro, in ga hali a sabo kafur, sai a bulbula ce, a zuganya, a zuganya, shi ba da kuma ya zan ko ina duk kafur ɗin ya game. Shi ko abin da ya sa saboda gaban su kabi, kuma sannan in an sa cikin kabari ciki ne bai zahin twaƙewa ba. In ba haka ba sai ka iska mutum kwana 1, kwana 2, ƙarshe kwana 3 sai ciki ya kece. Amma idan ka sa kafur ɗin sai ka mutum ya daɗe ciki ne bai zaƙe ba. Da sai ta an ɗauko mutum a kuma an kare wanka uku, shi a wanka uku shi aka ba haka. Amma a zan ka diba a gani wani gyambo gaye, wani kashi na fulfula. Idan an kai wanka uku ana ganin bai tsarkake ba, a koma samowa sai a yi mai wanka na huɗu. To in ya tsarkake sai a yi mai na biyar, in bai ba a yi mai na shidda, in ya tsarkake a yi mai na bakwai, in bai ba a yi mai shi kan baki takwas ke. Abin da aka so ala kulli hali ya zama wanka na ƙarshe bai da ɗan'uwa. Don haka ina fatan za a yi ƙoƙari a kiyaye. Allah ya sa mu gane.
To akramakallahu, wane ne aka fi so ya yi ma mamaci wanka?
Oh, wanda aka sai shi wa mamaci wanka,
wanda adda ilimin yin wanka.
Sannan bayan kana da ilimi
kuma a take da mamaci. Inda aka so in ga hali an yi son a samu ɗan uwan zumunta na shi mijin, na shi wanda ya rasu.
Kamar uba ne ko ƙane ne ko wane ko ɗaye ko jika ne. Ba wai ainihin sai mallamin shiya a mallamin shiya in ba su zumunta uwa su zumunta uba,
in ga ɗan uwa ne wanda ya iya a hiso ne. Kamar mace in ta rasu an yi son mijinta bisa ga kowa. Kamar namiji in ya rasu an yi son mata ta, amma wajen ta iya. To nan in kuma mace ta rasu to mata aka biɗa, kamar wanda in namiji ya rasu maza aka biɗa. Sai dai maza zai a samu wa adda zumunta da shi. In ga su ba su iya ba ko kuma sun iya tsoro suka ji, shi kenan sai a samu mallamin shiya wanda ya iya. Haka nan mata, in mace ta rasu to a biɗo miji da in bai iya ba ko tsoro ka ji sai a biɗi 'yan uwanta na zumunta waɗanda shari'a ta hana aure tsakanin su, tsakanin namijin da mace ko tsakanin macen da namiji, kamar dangantaka ko sarakuta. To nan idan ba a samu ba, in mace ta rasu ya zan ba ta tare da maza, wai ba ta tare da mata 'yan uwa, ko ga tare da mata ko ga ta tare da mata, amma matan ba su iya ba, amma akwai wani mallami guda wanda ya iya, to sai a kira mallamin da ba su zumunta uwa ba su zumunta uba da ita, sai shi mata wanka. To amma tun da ba su zumunta, abin da za shi mata sai shi lulluɓe jikinta. Idan ya lulluɓe jikinta, amma zai mata wanka, sai dai ba ruwa zai sawa ba, taimama za shi mata taimama. Kiyaye, wanda duk zai wa mace wanka in ba su zumunta uwa ba su da zumunta uba da matan nan, don ya iya na an ka kirawo shi, kakkace shi ɗebo ruwa. Shi in ya ɗebo ruwa ce mallam baka iya ba, a bari a biɗo wani. Taimama aka yi.
In ya taimama shi shafa mata ga hannuwa, ya shafa mata ga huska, bakin nan, hannuwa bakin nan, kar shi kawo nan. To haka nan mace miji in ya rasu babu maza tare da shi, ko ga mazan ba su iya ma, amma akwai modibbo mace wadda ta iya.
Amma ba zumunta uwa ba zumunta uba da ita, to ita ma taimama za ta yi. Kar ta ɗauko ruwa ita Modibbo. Shi shafa mai ga hannuwa, shi shafa mai ga huska, shi shafa mai ga hannuwa zuwa nai namiji. Saboda namiji yawa wurin shawa. Wani ya to wancan sha da cewa yo ya ga da wancan ta kila shi an sai shi shiga. To amma idan mutum an ka ce shi wa ‘'yar uwa ta yi wanka mace, suna da zumunta, to ruhe jikinta za shi shi ko kan. Sai shi mata wanka saman zane. Amma in mata ta ta, sai shi tuɓe ta iyaka shi ruhe mata bakin al'aurarta zuwa gwiwa. Don haka a bakin cibiyarta zuwa gwiwa a kiyaye. Wanda yanzu ita mata in za ta yi mishi wanka, za ta ruhe bakin cibiya ta zuwa gwiwa. Kamar wani namiji in zai wa namiji ɗan uwa ne wanka, za shi ruhe bakin cibiya zuwa gwiwa. Al'auran mutum haramun ta ko da ya rasu, ba a kallon ta haka ba shafa ka. In dai ba matarka ba, wannan makaruhi na ka kallaci gaba gare ta, ko ita ta kallaci gaba gare ka. Amma in ba haka ba, ko tsakanin uba da ɗiya, ko tsakanin uba da ɗa, ko tsakanin uwa da ɗiya, ko tsakanin ɗiya da uwa, haramun nasu ga gaba. Ba haka ruhewa aka yi bakin cibiya zuwa gwiwa. Sai a yi ƙoƙari a kiyaye wankan zai wanka wani iri na. Allah ya sa mu gane.
To amin amin. Akramakallah, tambayar mu ta ƙarshe, wace irin gawa ce wadda ko da ba a yi mata wanka ba babu matsala?
To, gawa akwai waɗanda ka rasuwa wurin yaƙi, wurin ɗaukaka addinin Allah, wanda shari'a ta yi umarni cewa su tai su yi wuya. Sai Allah ya cika ana ce musu shahidai, wani sun ka rasu wajen fagen fama, to wannan ba a yi musu wanka. Da waɗanda sun ka ƙone ƙurmus babu adi babu na yi. Gaba ɗaya sun ƙare, kila duk ta toye sai tuka. To ba a cewa tuka a ta zuba ta fa. Don haka sai ga gangar jiki. Sannan kuma kana iya ganin dabba ta cire mutum ka ga saura. Kila hannu ɗaya ya rage ko ƙafa ko kai. Wasu sun ka ce to ba a wa hannu wanka ko ƙafa ɗaya. Don ƙarshen ta kila ƙafa ɗaya gunce shi zaki, sauran gaban jiki yana sai ya haye ice. Gudun kakka yanka tashi. Amma yanzu irin kutumbu ka, ko da ka zo ka ga kan mutum, to ka san duk inda kutumbu yake mai da umani. Ana iya wa kai wanka, kuma a wa kai sallah. Amma shari'a ta hana a wa hannu ɗai ko ƙafa ɗaya guntuwa wanka, gudun kila ma ita na can raye gudun tsira.
DCL Hausa, Hausa, Hausa.